Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mu a ƙaramar hukumar Ganye Local Government, mun taho gonaki ne nan hayin kogi, inda ake noman nau'ukan abinci da ma kayan marmari daban-daban. Yanzu a nan gonan rake ne muka taho tare da ayaba kamar yadda ake gani. Ga ayaban nan, wannan ga shi nan ta fara fure, furen ya fara buɗewa, yana buɗewa ko ‘'ya'yaye ne za su bayyana masu yawa. In aka duba can su kan ga ‘'ya'yankinsu sun yi har an musu lambobi a jiki kafin nan su ƙarasa nuna a ɓangaren nan kenan. Sannan a gefen nan ɓangaren akwai rake, ga rake masu yawa. Nan wannan bishiyan kwakwa ne, wato kwakwan manja, shi ma yana cikin gonan, ga wasu daga ciki. Wancan ma da ake hange a can bishiyan kwakwa ne. Sannan idan muka gusa gaba za mu kalla nan hanya ne da ya raba ɓangaren gefen ayaba da gefen rake. Kaman da muke ganin ga ayaban nan ita ta yi ‘'ya'ya har an yi mata lamba a jiki. Ga shi nan dai muna ta gani manoma da kayan amfanin gona suna ba da gudunmawa ƙwarai da gasken gaske. Suna ba da lokacinsu sosai wajen ganin sun ƙawata gonan ƙwaran gasken gaske. To ga dai lamarin yanda yake. Wanda muka sani, ƙaramar hukumar Ganye tana daga cikin gari da suke noma amfani masu tarin yawa a nan yanki na jihar Adamawa. Muna gani dai ga shi nan ana zuwa ana ɗiba daga garuruwa daban-daban duk ran kasuwa, ba ƙaramin tireloli adadi masu yawa suke zuwa domin su kwashi amfani daga nan